Assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyon zan mana bayani akan yadda za ka yi rijista da application namu na Albarka Data domin ka samu data a farashi mai sauƙi, wadda insha Allah in dai ka yi amfani da wannan application ɗin za ka ji daɗin amfani da shi, domin application ne da bai da wani wahala ko kuma bai da wani damu tura data ko kuma wajen siyan kati ko kuma cable subscription ko abin da ya kama da haka. Domin idan kana buƙatar ka rijista, to kada ka manta link ɗin yana ƙasan wannan bidiyon. Idan ka duba kana danna zai kai ka ka ɗauko wannan application ɗin a Play Store, sannan ka buɗe domin ka rijista, kuma sai ka biyo ni a cikin.
Sai in sa kamar haka nan gurin, sai ka sa number wayanka. Misali number wayata 09044, sai ka sa email ɗinka a nan. Bayan ka sa email ɗinka, misali yanzu zan sa email ɗina, sai in sa misali in sa haka, ace wannan shine email ɗina kamar yadda kuke gani. Continue, sai ka sa state ɗinka. Kun gani kamar haka, yanzu state ɗina Kano. Sai ka yi creating password. Misali in za ka sa password mai tsauri sai ka sa 321, misali sai ka sa at misali SAS AS, sai ka ƙara maimaita shi 321 at AS, sai ka sa pin guda biyar, misali 1234. Kun gani referral nan za ka iya barin shi haka. To kawai sai ka danna alamar register. Wannan ita ce cikakkiyar hanyar da za ka bi ka danna register. Bayan ka danna register, daga nan sai ka zo ka yi login. Amma ni ina da account, shi yasa ba zan danna register ba. Zan je in yi login na hau kan account ɗina ne kawai. Yanzu sai ka danna login bayan ka riga ka yi creating account. Kamar yadda kuke gani gashi ya kawo mana haka. To a nan idan na tashi kawai zan sanya password ɗina. Yanzu haka ku jira ni kaɗan, bari in sa password ɗin ku gani. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan na sa password, sai ka danna login. Kun ga gashi nan yanzu ya buɗe mun kamar yadda kuke gani. To yanzu wannan ita ce cikakkiyar hanyar da za ka bi ka register. Bayan ka yi register za ka zo ka danna nan gurin, shine za ka ga, amma zai nuna ma zero tun da baka da kuɗi a kai. To yanda za ka yi ka sa kuɗi a kai shine za ka danna nan add money. Gani a nan zai baka account number guda huɗu, ga su nan, ga Fidelity, ga Moniepoint, ga Wema, ga kuma Sterling. Yanzu kana so ka yi transfer, to za ka ɗauko wannan misali Moniepoint. Kawai gashi yanzu ka yi copy. To sai ka je bankin ka, duk bankin da kake amfani da shi, sai ka je ka yi transfer to wannan Moniepoint account number ɗin. Za ka ga sunan abun Albarka Data slash farkon sunanka. Bayan nan ka je ka yi transfer ka sa kuɗinka, daga nan za ka zo ka ƙara hawa kan wallet ɗin naka. Bayan ka yi refreshing za ka zo in ka duba nan za ka ga kuɗinka. To daga nan idan kana so ka sayi data gig nake so in sa, sai in sa 500 in sa. Sai ka zo ka sa number. Sai ka sa. Yauwa, to sai ka danna disable number validator, sai ka danna yes. Sai ka sa pin ɗinka da kake amfani da shi. Bayan ka sa pin ɗinka sai ka danna continue. Saboda haka idan kuka kula gashi nan ya turo mun message daga sama tun ma kafin ya ƙarasa ɗin. Saboda haka wannan ita ce cikakkiyar hanyar da za ka bi domin ka sayi data. Kun gani gashi nan ta faɗo a cikin Albarka Data. Don haka sai mun gan ku.